Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lalle ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shine makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kake tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku baza capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ɗebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ina ga cutar kaina nake in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe ba zai taya ni in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je? Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita. Na ji gari yayi zafi kamar za na haukace, dama ba nan nake ba, kuka ne ido waye na zubowa, ban ce da na sani ba, amma ban san tunawa. Wata mafita nake nema, wata mafita da zan kama, wata mafita, wata mafita ban nema. Ina ga cutar kaina nake in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe ba zai taya ni in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je?
Amra, har ni zan yi magana a nan gidan ce ga hukuncin da nake ki ce ba za a yi ba, wace ciki? In na kan hali sai ki a banza a wofi.
A yi haƙuri.
Kin ga ki kiyaye ni ban da kyau, ni kaina tsoron kaina nake ji. Wani hanci da ke za a yi abuwa ki ce wai ba za a yi ba.
Wato Alhaji, ni a fahimta ta ba bujirewa magana ka tai ba. Kaman biyayya ne ma da bin umarninka. Amma bi ma'ana na lura da cewa akwai halin da ke ciki wanda zai iya sa mata da farin ciki da nutsuwa matsawar.
Ka saurara don Allah. Ya za ka ce ba bijirewa ta yi ba? Bijirewa ta yi mana. In faɗa ba ta ki abin saboda suna so su ci mutunci na ita da uwarta.
Ta yana su ci mutuncin ka?
Sai za su ci mutunci na ba kin ga? Ko ki yarda da abin da nake so ko kuma in tsine miki albarka. Kore ki da gidan kowa yau.
Ba Alhaji.
Haba Alhaji. Ba ke ka ɗaure mata gindi ba? Kin ga? In ban sake ki ba ke ma sai ki. Alabashi duk ku fito ku bar min gidan gabaki ɗaya ba dole ba ne.
Hajiya, abin da nake so da ke, ki kama bakin ki ki shiru. Kar ki sake furta wata kalma. Kin ji? Yawwa. A Amrata, yi shiru. Shiru Amrata, yi shiru. Za a samu mafita, yi shiru.
Ashiru, ka gaya musu kiyaye ni.
Insha Allah.
Sadiq, wani lokacin sai in ji kamar ban cancanci irin soyayyar da kake nuna min ba.
Ki daina cewa haka, domin kina ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci a cikin rayuwata.
Ina tsoro Sadiq, ina tsoron wata rana kawai wani dalili ya sa na rasa ka.
Ina son ki sa a ranki cewa domin wahala, domin juyayi, zuciyata ba ta kasance ba tare da ke ba.
Ka san me yasa nake ƙaunar ka?
A'a.
Duk da cewa duniya ba ta tausayin mu, amma kullum ka kana bani tabbacin cewa ina da gida a zuciyarka.
Ina son ki kwantar da hankali, kuma ki sa a ranki cewa ni naki ne har abada. Kin ji ko?
Ina ga cutar kaina nake in har ban daina kara ba. Ba inda zan samu in riƙe, ba zai taya ni in duba.
Ba zan iya rabuwa da ke ba Amra.
Tafiya nake, kuka nake, ina za na je? Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita.
Kalla giwan tana tahowa a hankali, kuma ƙatuwa ce fa. Yaya dai?
Yau kin yi kyau, kuma kin fi kowace rana kyau. Ita kanta ranar yau gani nake tamkar tana haskawa saboda ke.
Idan rana ce ta haska saboda ni, to kai kuma taurari ne za su haska saboda kai.
Ke ma kina ganin haka kenan.
Ko da na rufe ido, kai ne hoton zuciyata. Idan na yi dariya, saboda kai ne.
Ki sani cewa babu wata kalma da za ta iya fassara irin son da nake miki. Hakika a koda yaushe zan so mu ta kasancewa tare.
Na daɗe ina mafarkin wannan rana, ranar da za mu rayu da wanda nake so cikin farin ciki cike da dariya.
Insha Allahu ni kuma zan tabbatar da wannan dariyar taki ba ta tsaya ba. Sannan kuma in Allah ya yarda kowace rana za ta zama rana ce ta ƙara gina soyayyarmu har abada.
Ni da kai har abada Sadiq, ko duniya za ta rushe, soyayyata da kai ba za ta taɓa rushewa ba.
Wannan shine muradina, kuma shine mafarkin da nake yi. Na kasance kullum ina yin wannan addu'ar, kuma in Allah ya yarda ina da yaƙini Allah zai karɓa mana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana, Alhaji?
Lafiya ƙalau. Ya kwanan yaran?
Lafiya ƙalau.
To, masha Allah.
Na zo ne in yi magana da kai, Alhaji.
To, amma kafin nan da Allah ki yi da hanzari, saboda kin ga aiki nake yi, kar kuma ki ja magana ta yi tsawo.
Wai da gaske ne za ka ƙara aure?
Ama.
Salamu
Kwana.
Ina gajiya, Abubakar.
Daddy, ina kwana.
Kina ina gajiya? Kun tashi lafiya?
Mom. Na kwana.
Lafiya lau, sannu. Amma Alhaji, me yasa baka gaya min ba? A matsayinmu na iyalinka, ai muna da haƙƙi mu ma mu san in za ka ƙara aure, ko?
Ah, Abubakar.
Na baba.
Ikilima.
Na baba.
Ku tashi ku je kun ji? Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Amma Alhaji, a matsayinmu na iyalinka, ai muna da haƙƙi akan wasu abubuwan da za ka yi, har da ƙarin aure.
Ba wanda ya isa ya tirsasa ni dan na yi gaba kaɗin zan yi wani abu da niyyata ya ce sai na zo na nemi umarninsa. Ban ga wannan mahalukin ba. Ina fata kina saurara ta, kina ji na kuma.
Alhaji, kana ƙoƙarin zubar mana da mutunci. Auren da za ka yi, yarinya an ce sa'ar Ikilima ce.
To sai me? Idan sa'ar Ikilima ce sai me? Shine ni na mata yawa? Na zama oversize ne ba zan iya ba? Duk abin da ake yi shine ni na gaza saboda shekaruna da farin gemu na, a'a ni yana ganin cewa a ban kai ba? Sai ke? Ke ce za ki iya ɗaukan duk abin da zan iya ɗauka? Eh? Ke isasshiya? To ba abin da ba ta iya ba. Kuma abin da nake so in gaya miki, wannan aure da na ɗauko ba gudu ba ja da baya. Ba kuma wanda ya isa ya ce zai kasance min ya zama katangata a tsakanina da wannan al'amari da na sa a gabana. Ina fatan kin gane kuma kin fahimta. Kuma wannan saƙo da nake gaya miki, ki je ki sanar da waɗanda suka turo ki. In ma taro kuka yi domin a zo a ga yadda za a dagula min al'amari, to ƙarya ku ta sha ƙarya. Kuma ki tashi ki bani guri. Kuma kar ki sake kawo min makamancin irin wannan magana. Yawwa, zancen kenan. Alhamdulillah.
Ah, Sadiq. Sadiq. Sadiq, ko an yi maka mutuwa ne?
Zan iya cewa abin da nake fuskanta, gwara ma mutuwar da shi.
Me yake faruwa?
Ina ƙoƙarin rasa Amra ne.
Kana ƙoƙarin rasa Amra? Jikina ya bani haka, Sadiq. Akwai bambancin matsayi a tsakaninka da ita. Ta fi ka nisa a matakin karatu, kuma sannan ta fi ka gata. Dama soyayyarka da ita fa ƙwarya ba ta bi ƙwarya ba.
Umar, Amra tana so na, ina son ta. Kawai dai iyayenta ne suke so su mata auren dole.
Duk da ban san wanda za su aura mata ba, amma na san mai kuɗi ne. Sannan kuma ka san takara aure da mai kuɗi ya take kasancewa a matsayinmu na talakawa. Sadiq, ka yi haƙuri, kada ka rasa abu biyu. Ka rasa Amra kuma kai ma ka rasa kanka.
Muna son junanmu ne ba don wani abin duniya ba. Sannan kuma soyayyar da take tsakaninmu muna yin ta ne ba don dukiya ko wani matsayi ba.
To yanzu kai wani mataki ka ɗauka?
Umar, ba zan taɓa bari a raba ni da ita ba.
To ita wani mataki ta ɗauka?
Amra, ki yi haƙuri. Wannan ƙaddara ce da bamu isa mu kauce mata ba.
Yanzu haka za mu zuba ido, Umma?
Amra, da ni da ke duk a ƙarƙashin ikon mahaifinki muke. Saboda haka babu wanda ya isa ya tankawa hukuncinsa.
Ni ne nan zan tanka masa.
Jayayya da mahaifinka babban kuskure ne.
Aurawa Amra wanda ba ta so, shi ma kuskure ne. Idan idon jagora ya rufe ya faɗa rami, bai kamata mu mabiyansa mu bi shi mu faɗa ramin ba. Amra, ki share hawayenki. Ni zan tsaya miki.
Ya.
Eh, magana nake so zan yi.
Ok, zo ka zauna.
Ba dama akan maganan auren Amra ne. Wata shawara ce na zo in bayar. Abba, Amra ba ta son mutumin da za a aura mata. Akwai wanda take so. Sai nake gani a shawarce.
Kai, lokacin da zan haife ka da kai ne shawara? To ba na son sake jin wannan zancen. Tashi ka bani guri.
Ma Abba, ya kamata da an duba lamarin saboda hakan zai iya sa Amra ta rasa rayuwarta.
Kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiq.
Sannu Umma.
Yawa Sadiq, sannu.
Umma, na zo neman wata alfarma ne a gurinki.
Alfarma kuma? Wace irin alfarma kuma Sadiq kake nema a gurina?
Don Allah Umma, ki magana da su Baffa. Kada su fasa zuwa neman min auren Amra.
Ka yi haƙuri Sadiq. Na riga na sanar da su komai.
Umma, Amra fa ni take so.
Sadiq, kai kuma iyayen Amra ba sa son ka.
Amma bai dace su dinga tursasa ta ba.
Kai ma kuma bai dace ka tirsasa ta akan hukuncin da iyayenta suka yanke mata ba.
Ba za ki gane ba Umma. Amra fa rayuwata ce.
Sadiq, kar ka sake furta min wannan kalmar.
Ki haƙuri.
Duk musulmin duniya da kake gani kuma mai imani cike yake da jarabawa ta kowane fanni. Wani a jarabce shi da ciwo, wani da talauci, wani kuma ya rasa abin da yake so. Amma mai haƙuri shi yake cinye wannan jarabawar. Duk rahamar Allah ta fi komai da kake gani a duniya.
Umma, jarabawar nan ta min tsauri.
Kai kuma abin da nake so da kai, duk rintsi kada ka sake ka faɗi.
Ai wallahi momi wuta zaki hura masa. Don wannan zuban mana da mutunci zai.
Ke? Ki fita daga maganar nan.
Me yasa?
Saboda ko ba komai Abba mahaifinki ne, baki kuma da ikon ki sashi ko ki hana shi.
Wato goyon bayansa kake kenan ko?
Amma ba goyon bayansa nake yi ba. Ke da Abba tare muka zo muka same ku a duniya ni da Ikilima. Saboda haka mu a tsakaninmu da ni da ita biyayya ce kawai. Idan ba za mu yi haka ba, bai kamata a bar Ikilima ta riƙa yin irin wannan abubuwan ba.
Ashe ba za ka iya min yaƙi ba kenan ko?
Har rayuwata zan iya bayarwa a kanki. Amma a nan ki haƙuri. Ni ba na goyon bayan a ce Abba ba zai yi wannan auren ba saboda Allah bai hana ba.
Fita ka bani guri.
Ki haƙuri.
Na ce ka tashi ka fita.
Allah ya huci zuciyarki.
Allah raka taki gona.
Momi, yanzu me za a yi? Duk abin da kika ce shi za a yi.
Shi ne abin da nake tunani.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ke muku ɗinki ne, Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
‘Yan uwa, dama da shiga mai kyau shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lukoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka gani a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar dimet, ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Wata mafita.
Babu wanda ya aiko ni ba, na ga halin da Amra take ciki ne.
Come on, ka saurara da Allah na magana kan wace ce Amra?
Ka yi haƙuri, ban yi haka don in ɓata maka rai ba.
Sanda na gama rayuwa, na sha wahala, na nemi kuɗi domin iliminku da tarbiyyarku da zaman ku lafiya a gidan nan, na gina wannan gidan don mu zauna lafiya. Kana ina? Sai yanzu shikenan, sai da la'asar ta yi kuma ka zo ka ce ka za ka kai min yadda zan rayu?
Ka yi haƙuri, ba za a sake ba.
Ka ga abin da ke so da kai? Kar ka yadda ka sake ɓata min rai, ba na san rashin kunya. Don't be silly.
Ka yi haƙuri, Abba. Insha Allah ba zan ƙara aikata makamancin irin wannan abu ba.
Tashi ka fita ka wani guri. Get out! Nonsense.
Komai zai daidaita da ikon Allah. Amma bai dace a ce kina horon kanki da kuka ko yunwa ba. A maimakon haka Amra, ki ta addu'a, kina miƙa Allah kukanki, shi ne zai miki maganin komai.
Ya kuka yi da shi?
Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita.
Ki haƙuri Amra. Ki ɗauki auren wannan mutumin kamar wani jarabawa ne da Ubangiji ya aiko wa rayuwarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amra.
Sannan ki da fitowa.
Yawa.
Ba sai an tambaya ba, akwai a fuskar ki damuwa da kuma ɓacin rai. Ki yi haƙuri. Kun sake yin magana da mahaifinki kan abin da yake? A'a.
Ba ni da wannan 'yancin.
Kuka kuma me na kuka? Wallahi Amra, ni da na san al'amarin haka zai kasance a tsakaninmu, da tun farko ban ce ina son ki ba. Ki yi haƙuri.
Ba haƙurinka nake buƙata ba. Ka janye maganan aurena.
Babu wani abu gaskiya da mahaifinki zai nema daga gare ni na da aikata in bijire masa.
Idan haka ne ka bar ni na yi kukana, baka da wani dalili da za ka rarrashe ni.
Ki yi haƙuri Amra.
Ka taɓa son wani abu a duniya?
Ƙwarai kuwa. Daga mahaifiyata sai mahaifinki su ne mutanen da na fi so a rayuwata.
Ya za ka ji idan aka raba ka da su?
Sam ba zan ji daɗi ba.
Abin da kake shirin aikata min kenan.
Wato zan sake jarraba yi masa magana a karo na biyu.
Da Allah ka taimake ni.
Wai me fa?
Amra yarinya ce mai nutsuwa da hankali. Ina tsoron kar ta sauya.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Tana da saurayi, tana da wanda take so. Tun lokacin da ta samu labarin aurenmu tsakanina da ita, sannan hankali ta shiga cikin wani hali na ruɗani da kuma rashin kwanciyar hankali.
Ka fahimta. Shi harkar yaro da ƙuruciya daidai yake kamar mai gyaran karaya. Wanda ya karye musamman kafa ta yi tsami, in aka zo a gyara shi zai ji kamar zai mutu. Shine turje-turje, shine zage-zage, shine jin haushin wanda zai gyara shi. Amma idan ya samu lafiya, shi ya fi farin ciki da mai gyara shi fiye da kowa. Ka gane wannan.
Wato Alhaji, lokacin da da kuma zamanin yanzu.
Ashiru, ya kamata ka fahimta cewa kai ka ce kana son yarinyar nan. Ka ce za ka aure ta. Na ce na baka, kuma yanzu ka zo da wani zance? To ya kamata ka fahimta cewa ni na haifi Amra, kuma na yanke hukunci a kanta, babu wani mahaluki da ya isa lankwasa ɗan yatsa na ya ce zai karya. Kowa ya sai na ga bayansa. Magana aure an yi kenan. Ko ba ta isa ta mun musu ba. Kuma kai ma ina ganin in na isa da kai bai kamata ce mun zo muna sa'in sa ba. Abin da na yanke shi kenan na yanke.
Haka ne.
Kamar wannan magana.
An batta. An batta. Insha Allah kuma za a je a ci gaba da shirye-shiryen.
Mun ga kwana biyu bata zo makaranta ba, shine nace bara in zo in ji.
Eh, tana nan, sai dai gaskiya ba ta jin daɗi ne.
Ayya, gashi muna dab da fara jarrabawa, abubuwa ake ta yi ma.
Da Allah idan ta shigo ki gaya mata kuma ki lallashe ta, kin ji?
To Hajiya.
Allah miki albarka.
Amin Hajiya.
Na gode.
Ki haƙuri, ba zai amince ba.
Bai amince ba.
Kuma babu alamun ko nan gaba ma zai amince ɗin.
Kamar za na haukace, dama ba nan nake ba, kuka ne ido, waye na zubo, ban ce da na sani ba, amma ban san tunawa.
Ke lafiyar ki kuwa? Me ke damun ki, Amra?
Wata mafita da zan kama, wata mafita, wata mafita ban nema.
Jikina yana bani akwai abin da yake damun ki saɓanin rashin lafiyanki.
Sun raba ni da Sadiq.
Inna lillahi. Sadiq dai da nake jin sunansa a bakin ki?
Sadiq ɗina, rayuwata.
Garinya kuma suwa?
Mahaifina.
Bai san kuna tare da Sadiq ba ne?
Ya sani, kawai dai ba a yi maganar iyaye da iyaye ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya zaki kenan?
Ban sani ba, Momi. Hankalina ya tashi.
Duk wanda ya san irin soyayyen da kuke wa junan ku ke da Sadiq, lalle ya san kuna cikin tashin hankali. Duk da ban san shi ba, amma shi ma na tabbata yanzu baya cikin kwanciyar hankali.
Momi, ba zan iya jure wannan abun ba.
Ina zaki kuma, Amara?
Abin da nake so da kai, ba za mu neman maka aure ba.
Amma kawu, yarinyar nan fa ni take so.
To ai mace ba ta aurar da kanta. Dole sai da amincewar iyayenta.
Ita kuma za a iya aurar da ita ko da ba tare da amincewarta ba?
Ƙwarai kuwa, wannan shine yafi komai sauƙi.
Kawu, sai nake ganin kamar ba a kyauta ba idan aka yi haka.
Ina so ka sani Sadiq, mahaifiyarka ba ta taɓa ganin mahaifinka ba. Sai a ranar da abokansa suka kai shi ɗakinta a matsayin ango.
To, kawu, yanzu dan Allah, wani irin taimako za a yi mu?
To, taimakon da za a yi ma shi ne a haƙurƙurtar da kai, ka yi haƙuri, ka kuma mance da wannan magana gaba ɗayanta. Domin wannan shi ne ya fi maka kwanciyar hankali.
Wannan shiri da kuke kallo
Kin taɓa jin zuciyarki tana magana, amma duniyarki ta ƙi sauraro?
A kwanan nan haka nake ji. Amma na fi jin zuciyata tana faɗawa cikin wani baƙin ramin da ba shi da ƙarshe.
Soyayya ma tana min daɗi ne a lokacin da nake da tabbacin mallakarki. Amma a yanzu nake ƙoƙarin rasa ki, zuciyata zafi take min. Komai ya canja a soyayyarmu.
Kamar rana ce, idan tana fitowa, zafi muke ji. Muna samun haske, bayan ta tafi, mu ga duhu. Soyayyarmu ba za ta taɓa canzuwa ba.
Me yasa ne ba za a bar mu mu yi soyayyarmu ba bayan duk irin ƙaunar da muke wa junanmu?
Zuciya ita take tafiya da zuciyan wasu lokutan, amma mafi yawan lokuta rayuwa ke yanke hukunci.
Amra, idan har na rasa ki, to tabbas zan rasa wani ɓangare na kaina.
Ba ma ɓangare ba, za ma a rasa ni gabaki ɗaya in babu kai, Sadiq.
Idan har lokaci ya raba mu yanzu, ina fatan zai sake haɗa mu nan gaba.
Ba ni da jinkirin jiran lokaci. Na zo mana da wata mafita ne.
Mafita wace iri?
Mu gudu wani gujen domin sabunta rayuwarmu daga farko. Mu bar kowa da komai domin mu gina rayuwarmu.
Wannan kuskure ne babba, Sadiq.
Na san na fi ku shekaru, duk da ban yi ilimi
Mai zurfi irin naku ba. Amma na tabbata akwai shawarar da zan iya baku wacce za ta iya yi muku amfani. Na san yadda zuciya take bugawa akan soyayya da ƙarfi, domin wani lokutan har takan manta da gaskiya. Amma dai ku sani, ba a samun soyayya ta hanyar guduwa, sai ta hanyar haƙuri da kuma bin hanyar da ta dace.
Mahaifina ba zai yarda da auren Sadiq ba.
Ƙaddara ce take magana ba mu ba. Idan har mahaifinki ya ce bai yadda ba, ƙaddara kuma ta yadda. Babu wanda ya isa yanke hukunci sai abin da ƙaddara ta yi.
Ta ya ƙaddara za ta ƙwato mana haƙƙinmu?
Idan har kuka yanke hukuncin za ku rungumi ƙaddarar, kuma za ku haƙura da abin da zuciyarku take gaya muku cewa ku yanke hukunci domin ku gudu.
Idan ƙaddarar ta shirya raba mu, me za mu yi?
Dole ku karɓe ta, domin ita ƙaddara da mai kyau da mara kyau zuwa take yi, kuma ko kana so ko ba ka so haka za ka karɓe ta. Idan kuma muddin kuka yi jayayya da ita, za ku rasa fiye da abin da kuke gudu. Sadiq, ina so in faɗa maka. Muddin ka ɗauki 'yar mutane ka kama hanya ka gudu da ita, ba zan taɓa yafe maka ba. Amma na amince maka kuma na yafe maka. Ka je ka bi duk hanyar da za ka bi, in dai hanyar ba ta keta wa shari'a ba, ka nemi aurenta. Na amince maka.
Na shiga uku.
Ke.
Wato Hajiya, abin da ya sa na kirawo ki, dalilai ne da suka jibanci al'amarin Amra da Alhaji Ashiru. Kin san dalili da hikimar da ta sa na ɗauki Amra na danƙa wa Alhaji Ashiru? A'a, ba ki da wannan masaniya. To dalilai ne guda uku. Alhaji Ashiru ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Bai guje ni ba a lokacin da dukkan 'yan uwa da abokan arziki kowa ya guje ni. Lokacin da na samu karayar arziki, abin da za mu ci da wanda za mu sha da suturarmu da kayan sallah da shauran ruguntsumi gaba ɗaya babu abin da bai ɗauka ba. Ilimin 'ya'yan nan namu Amra da Amir shi ya ɗau nauyi gaba ɗaya, bai saurara ba. Kin ga wannan abin a duba ne. Dalili na biyu shine, wato mutum ne mai gaskiya da amana. Ban taɓa ganin mutumin da yake kiyayewa irin abubuwan da aka yi magana da shi ko na baki ko na hannu ko na dukiya ko wani abu a ce an samu saɓani da Alhaji Ashiru ba. Ya kiyaye wannan. Kin ga biyu kenan. Na uku wanda ya fi kowanne muhimmanci shine mutum ne mai gaskiya da amana. Ita ko wannan asidiq wal amana da ake faɗa, wato ita ce gaba da komai a rayuwa a tsakankanin al'umma. Wannan su ne dalilai da suka taru, amma hanzari ba gudu ba. Yau idan ke ce, me kike tsammanin za ki yi in ya zo da bukatarsa gabanki? Gani ai an ce sadakin kyauta tukuici, ko ba haka ba?
Mahaifinki ya fi ki dalilai masu ƙarfi, Amra. Don haka ki shirya auren Alhaji Ashiru. Ni ma ina tare da mahaifinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amra! Amra!
Amra! Amra! Amra! Ke! Amra! Ke! Inna lillahi! Amra! Amra! Amra!
Magana gaskiya, na fasa auren.
Ka fasa, Alhaji, amma me yasa ka nemi abin da baka so?
A'a, ni na nemi aurenta saboda ina so, amma na fahimci cewa ita ba ta so, kuma na yi nadama saboda ga yanda abubuwa suka kasance.
To Alhaji, ka janye mana.
Ba zan janye ba, dole sai na aure ta.
Alhaji, wannan ai cin fuska ne kake mu.
Kamar ya magana cin fuska? Ki nemi bin ba'asin me yake damuna, in kuma furta in gaya miki, duk da dai ba a san raina ba kin nemi ki min kutse, kuma yanzu kina tuhuma ta ki ce ina kamar na ci miki fuska? Wace irin halitta ce ne ku? Assalamu alaikum. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.